Wannan da ta ce ita ce shugabar 'yan maɗigo, kuma sannan ko ta auri miji to sai ya yarda ita ma ta auro mace. Eh, ita ma sai an ba ta dama ta auro mace. Ina nan da bidiyonta, ka ganta na Excellency. Eh. Ka ganta nan.
To.
Ta fito ta zagi shari'a mu, 'yar Ghana ce, ta zazzagi shari'a musulunci, ta zagi ƙasar, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, ba dokar Najeriya a kanta, ba wanda ya sai kaza. Sai Allah ya taimake mu, sai ta faɗo kuma Kano. Ta faɗo Kano, sai aka danko aka kama na ita. Yanzu haka tana nan a kurkuku, kuma an ɗaure ta wata 6 da tara. Wannan jakabba ta ƙungiyar masu maɗigo ne. Kuma nan ma gayyato ta aka yi Kano, tana ganin Allah ya taimake mu, bayan ta zagi Najeriya, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, dokar musuluncin me, 'yan hizban banza, duk ta gama zagi. Sai kuma Allah ya kata Kano, sai kuma mujahidan ko mana ita. To yanzu duk da wannan, yanzu mun tura malama ta dinga koya mata karatun Qur'ani a kurkuku. Na sai Ahlari mai su'al wal jawabu da Arba'una Hadis da littattafan addu'o'i, Hisnul Muslim, an je ana koya mata a kurkukun don kar ta fito a banza. Kuma ta yi nadama, ta ba haƙuri, amma ɗaure tan ya sa yanzu yan suna ta ɗiban jakunkunan su suna barin gari. Dan wannan break ɗin da aka samu na kwana 3, har sun je sun kai ofishin mu na Hizba hari. Yan daudu suka ɗauki sanduna da gariyo da barandami suka je ofishin Hizba suna cewa tunda kwamanda ya tafi, yanzu Daudu ya dawo.